Akan kuncin ki sai ki shafi ki ce "I love you." Baka mare ni dan kiyayya ba, sai dan soyayya. Habibi, me nayi? A faɗa min sai na gyara. Allah ya ƙara maka girma da girman kujerarka. Ba ki fito kina ihu waje ana jin ki ba, malamata. Kin yi asara, sirrinki ne, ɓoye shi. Idan mijinki ya ki miki ashar, ya miki abubuwa, duba me kike yi mara kyau ki gyara. Shin ina da tambaya?
Biyar na cire, kuma uku zan cire.
Mayar musu.
Ku buɗe.
Ki ci buka.
Na shiga Kwankwasa musu su buɗe, zan mai da Ku buɗe.
Noke. Ku buɗe. Ba kowa Mun shiga.
Ba kowa bane. Mun shiga uku.
Inna lillahi, ashe ke akuya ce?
Wallahi ke akuya, ni akuya ce. Yau na shiga uku, Abba zai ci ubana.
Ku buɗe.
Wayyo, ku buɗe, ku buɗe.
Sannu.
Na ɗan sa shayin kar a tsawanta. A sa furanto.
A sa furanto.
Da Ovaltine. Da Nesquik.
Na'am, sannu.
Sannu.
Da me kuma? Biredin fa?
Biredi. A sa mai laushi.
Shi shayin.
Irin na 200 nan. A yanka a sa bota.
Sarki.
A sa bota, a sa bota ciki da mai.
Kwai fa?
A ajiye waje ɗaya.
Wai kwai fa guda nawa?
Guda biyar.
Guda Guda biyar?
biyar.
A soya?
A soya.
Ko dai bakwai za a sa?
A samu gwangwanin kifi guda biyu a haɗa.
Guda biyu?
Guda biyu?
A soya.
To. A haɗa da tafarnuwa?
A'a.
Kar a sa?
Kar a saka.
To citta fa?
Amma a sa mai mai yawa.
Citta fa?
Wayo.
Sannu.
A sa citta? A sa citta? A taruhu fa?
Ba lafiya.
A taruhu.
A taruhu da yaji a ɗan A sa tsiduhu dai.
A sa? To tsiduhu? Sannu, sannu, sannu.
Likita ne ya ce a bani haka.
Wa ya ce a baka?
Likita ne kar a yi mun Likita ne kar a yi mun allura.
Ce a baka?
A ƙyale ni haka, kar a yi allura.
Allah sarki.
Amma a ɗan bani jaraba in gani.
Ko za ka iya ci?
Ko zan iya ci.
Aka ce da Maltina fa?
Maltina gwangwani uku.
A'a, uku a kawo biyar. Biyar za a kawo.
Biyar ta yi yawa. Ai wannan ma ɗan jarraba zan dai a gani ko zan iya ci in samu damar allura.
Ko za ka ci? To sannu.
Ga wani ma kaza ya kama gudunmawa.
Au, to ka ji fa. Tsagi koko guda?
Gasasshiya ce ko da mafi?
A, gasasshiya ce.
Allah ya Allah ɗan
Sannu, sannu, sannu.
Halatta za ka iya dankara mata kishiya in lokaci ya yi?
Warahmatullahi wabarakatuh. An bayan Allah, this thing nan, abin nan na bani mamaki. Zaka ga yarinya yar Bahaushe ba inda ta taba zuwa, ba ta taba wuce Abuja ba, ba ta san Inyamurai ba, ba ta san Yarabawa ba, amma ana tashi wai za ta je ta rubuta wani mazan Hausawa da are romantic, da are romantic. Ki je ki aure Inyamurin, ina kika taba zuwa? Same set of people da za ka ga za ta ka auro ta, haihuwar ta ɗaya, za ka zo ka dinga samun ta a gida da ɗaurin ƙirji, ta sa wannan hular ta kai. Kin taba ganin ana ka Indian film? Abin da what is romantic in Kano, Lagos, Abuja, Zaria, Kaduna might not be what is romantic in Delhi ko wani abu da kuke gani a Indian film. Ƙarya ne. Ya za a yi rayuwa da directors guda 10, producers biyar ko takwas, da editors da komai, ko kuma ki ɗauka rayuwa haka take faruwa a gaske? Abin da ke wahalar da mata kenan. Ku dinga limited expectations ɗinku. Soyayya da ke gani to some extent kamar siyasa ne. In ka shiga next level shikenan fa, sai abin da ka gani, sai abin da ka gani. Wai mazan Hausawa are not romantic, they are not romantic, they are not romantic. Wa kika taba aura? Kin taba dating wani da ba Haushe ba? Iya experience ɗinki kawai kenan fa Hausawa. Mu da kuke rainawa mu ne naku. Hakuri za ku yi, mu ɗin za ku zo ku aura. So wanda kika samu ki tattala mijinki. Duk duniya su ma celebrities ɗin da kike kallo a TV, a shi suke film, da yawan su ki je ki duba relationship ɗin su, problem suke samu. Mazan Hausawa are not romantic, mazan Hausawa, same set of people da aka ce mata "I love you", ta ce ma "na gode". Ba Hausawa ne fa suke wannan fa. Kai baka complain ba, sai a zo a dinga mazan Hausawa are not romantic, mazan Hausawa are not romantic. Ya kamata mu aje irin wannan abin a gefe. Ki rufa ma kanki asiri. Miji babu inda za ki gane wannan is romantic is rayuwar nan ko shi miji na gari Allah kawai zaki ma addu'a. In Allah ya so kika bi Allah, sai ya haɗa ki da miji na gari. Ki ta ji ana "men are scum, men are scum", ki dinga ji shi kamar tatsuniya. Men are not romantic, men are not. Baki da brothers ne? Ga ƴan uwanki nan a gida, wannan irin mata ya suke su? Ko ya ce ga ana yi a gidanku, sai ki ɗauka wai abin da yake film shi zaki zo ki gani a gidanki. Ba haka yake ba wallahi. Duk buge ne rayuwa kike gani nan, kaman campaign muke yi. Duk wanda Allah ya sa ya dace ya samu ƙuri'u shikenan, in kika shiga next level sai yanda Allah ya yi da ki. Shi sa gara ma ki dodaddage ki roki Allah wallahi. Saboda yanzu me, ba wai zuwa soyayyan ba ne, ba I love you ba ne, ba kashe kuɗi ba ne. Babu abin ba da ke da sauƙin faking a wannan zamanin kamar soyayya. It's so easy to fake love. Duk abin da wani zai iya miki na nuna soyayya, na kashe kuɗi, wallahi wanda zai yaudare ki zai iya. So kawai ki bi Allah ne, Allah ya taimake ki, haɗa ki da miji na gari. Wai men are not, to wa kike son ki aura? Zaki je ki ba wani ba inji da zaki gani da ki aura.
So ki zo be romantic in your own way. Ki samu daidai ki. Allah na tuba, ka daina aje wannan idea men are romantic, men waye waye waye. Kina ganin kina nan kina ta zaɓa, kina hange hange, kina hango wani da yake da film six packs, kaza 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 kaza. Mazan Hausawa are not romantic. Sai mu gani, ki je ki aure Inyamuri, in kika ga abin da yaran Inyamuran ke facing, sai kin gode ma Allah da ya haɗa ki da mu.
Mu da aka zo ɗan kanmu kanmu aka ɗan daina wannan, muka ɗan har maza suna kiran mu suna neman shawaran mu. To yanzu an zo ku kuma zamanin ku, kuna so duk abin da namiji zai yi sai kun sani. Ina zai je, shi da waye, a ina yake, yana ofis ma ba ku barin shi, ku ta tura mishi message, me kake yi, kai da waye, waye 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 waye. To ku naku irin rayuwan kenan. To rayuwanku yana da advantage, yana da disadvantage. If you want to know too much, duk abin da miji ya yi in ya fita, ki ta tura mishi message, ki ta tura mishi waye waye, to ba zai dai missing ɗinki ba because kin ishe shi tun yana waje. Amma idan kina ɗan jan aji kaɗan kaɗan, kar ki rinka matsa mishi da message message message, ba ka yi waya ba tun ɗazu ka fita, he will get tired. Wanda kafin ya zo ki shirya abinci, ki sa tularen wuta, ki yi wanka, ki shafa tulare. In yana shigowa ki big smile, ki ce mishi sannu da zuwa. It's the best one. Namu na ɗan da ɗin kamar ya fi amfani. Amma naku na zamani yanzu, miji ina za ka je, kai da waye, yaushe za ka dawo, sai ƙarfe nawa. It's not going to work. Don in ya fara miki a sabon aure, aje aje fa, wata ran sai ya ce miki ke na gaji da wannan shegen tambaya, kin matsa rayuwa na. Ki rinka ɗan jan aji, kin ji? Ki rinka ɗan jan aji. In ya fita ki ce mishi bye bye, I will miss you. Ki bar shi shi ma ya missing ɗinkin. And me, you will have to learn how to balance the two, being a mother and being a wife. Kar ki aihu ki zo kuma a rinka manta wancan bebin farko, a yi ta kula da sabon bebi. Dole fa za ki balance, rabi a bawa bebi babba, rabi a bawa bebi ƙarami. To shi babban bebin ya ma fi jinjirin, saboda shi attention da yake nema sai zo ya fi na jinjirin. So dole ki balancing.
Ɗan ɗauki hoto ne.